الربوبية العالم بما نفوس العالم كلها. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، عبد الأمانة، وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وتركنا عن المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الدراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah madaukakin sarki wanda ya albarkace mu, ya ba mu addini ta musulunci, kuma ya saka mu cikin ahlus sunna. Muna roƙon Allah ya gafarta ma shehun malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, Imamu Tauhid fi hazal bilad wa fi Nigeria. Muna roƙon Ubangiji Allah albarka ma iyalansa da ya bari da 'ya'yansa, Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. 'Yan uwa musulmi, ni ɗalibi ne na shi karan kansa injiniya, ni ɗalibi ne na shi malamin da ya sauka, Malam Azuhudi, ni ɗalibi ne kuma Malam Mujaddidi da ya zo mana karatu insha Allah. Akwai ɗan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a masa kame-kame wurin nuna darajarsa da falalansa. Mala ya kawo mana ayoyi na Alkur'ani da hadisai ingantattu da suke nuna martaba da matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallama da khasa'is inda yake banta da har ulul azmi min rusuli. Allah madaukakin sarki ya tsarkake abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce alam nashara laka sadaraka. Allah madaukakin sarki ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce allamahu shadidul quwa. Allah ya dunkula manzon Allah gaba ɗaya, ce masa wa innaka la ala khuluqil azim, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa musulmi, manzon Allah ya fi ƙarfi a masa kame kame da kare da yin hadisai na kaciya, na kwanciya da cibi, na haihuwansa da gashi nan, ya fi ƙarfin haka. Yan uwa musulmi, hadisi dan ƙara guda ɗaya na kasa'isu Rasulullah sallama. Imamu Ahmad da Imamu Abu Daud sun rawaici hadisi iri ɗaya, hadisi na 2549. Manzo sallama ya zo garin Madina, yana tafiya da sahabbansa, sai ya tsaya ya shiga cikin wani gona dai biya bukatarsa. Bayan ya gama biyan bukatarsa ya tashi, sai ga wani raƙumi ya taho a sukwane da gudu. Sahabbai har sun nemi su ɗauki ɗauki, annabi ya ce musu bar shi. Wannan raƙumi yana zuwa sai ya ci burki gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama mala ya gaya mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kulli ma suwa la fa huwa alim. Duk wanda ba Allah ba alim ne. Annabin Allah rahama ne ga kowa. Wannan sahabin da ya ga rahmatul lil alamina, shi wannan raƙumi din shine taho a sukwane, yana zuwa ya ci burki gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ga yana zubar da hawaye, yana kuka, raƙumi yana zub da hawaye. Sai salama sai ya kai kunnensa kusa da bakin wannan raƙumi in, sai ya ɗago yana shafa makwarkwaɗon kayinsa. Sai suka ga yayi shiru, ya daina haki da hawayen ya bari. Manzo Allah sai ya kira yake cewa man rabbu hazal jamal, waye ne mai wannan raƙumi in? Sai ga wani matashi daga cikin matasan Madina su yi zo, sai ya ce ana ya Rasulallah, ya ce ni ne. Sai yake ce masa ittaqillaha fi hazihil ba'ima, ka ji tsoron Allah cikin akan wannan dabba da Allah allazi mallaka Allahu iyahu, wanda Allah ya mallaka masa, ya mallaka maka ita. Sai ya ce fa innahu shaka ilayya, muhalli shahidin mu kenan. Yace ta kawo mun karanka ne ita raƙumi, ya ce ta kawo mun karanka cewa kana wahalar da shi wurin aiki, sa'annan baka ba shi abinci ya koshi. Don haka ji tsoron Allah ka kyautata mu wannan raƙumi din. Yan uwa musulmi, wannan fa mu'jizan manzo Allah kenan. Abu ta ƙarshe daga cikin mujazin manzo sallama, khasa'is nashi, annabi na magana hadda jimadat. Wata rana annabi Allah ya zo da sabon suna tafiya, sai wani ya zo ke izgili, ya ce manzo Allah, me za ka gwada mu in san cewa lalle kai annabin Allah ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka wurin wancan bishiyan ka ce ta zo in ji ni. Ya je da izgili yake ce mata, ke wai ki zo in ji Muhammadu. Sai wannan bishiya ta girgiza, ta tumɓuko daga cikin jijiyanta, ta jawo ta zo gaban manzo Allah. Fastashhada ha thalasan. Annabi sallama ya ba ta ba da shaida su uku, ya ce mata, a tashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah? Shin da ki shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Annabi ya tambaye ta su uku, ita ma ta tabbatar da haka, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wa musulmi shine hadisai guda biyu ƙari kan abin da malam ya kawo. Wallahi muje manzon Allah la tu'addu wa la tuhsa. Don haka sallallahu annabi sallama ya wuce duk inda ake tsammani. Yau ga wani mujrimi wai sai ya ce wai raƙumin ne in ka gan shi manzon Allah. A'udhu billahi, wannan zindiki ne. Manzon Allah ya fi ƙarfin fitowa siffan dabba. Manzon sallama shi rahmatul alamina. Akwai abubuwa da yawa na yi dafi ne ma shi malami na Malam Azuhudi, Malam Sufyan Azuhudi, Allah ya ƙara masa albarka. Mu kuma ɗalibai, don Allah mu yi ƙoƙari mu yi karatu. Wallahi yanzu su Malam Jamilu, su Malam Ali, da ba su yi karatu ba, inda malam ya tashi yanzu ya mana mutuwa bakatatan ba ma tsammani, da maji ta mutu. A tashi a yi karatu, kuma karatun nan ba zuwa cin wa'azi ba, kowa ya samu littafi ya san je iya karantarwa. In ka ji a nan, je ka anguwanku ka karantar da su tauhidi, je ka anguwansu ka karantar da su sunna. Kar mu tsaya ba mu yi karatu mai musulmai. Insha Allah dan tsaya nan, na ci minti 2. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.